Wato jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon fa a jiya sun yi kyakkyawan aikin da ba a taɓa tunanin za su yi shi ba. A lokacin da ƙasar Iran take kai manya-manyan hare-hare a ƙasar mamaya, a lokacin da sauran waɗanda suke bakin bodan Lebanon da Siriya, wato 'yan ƙasar mamaya, Lebanon da Isra'ila da ƙasar Yahudu, lokacin da suka yi yunƙurin gudun hijira su shiga cikin Lebanon, an tara dogayen motoci sama da ɗarurruka domin gujewa hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kawo ƙasar mamaya. Suka yi yunƙurin shiga na Labanan, nan take dakarunmu, dakarun Labanan suka musu kwantan ɓauna, suka kashe da dama, suka ƙona motocin nan. Amma wasu midiya saboda zunzurutun abin ya ɓata musu rai, ko sawa ba su yi ba. Wannan dubin dubatan jama'a ne lokacin da suka ji lugudan wuta suka yi ƙoƙarin shiga Labana. A lokacin dakarunmu suka dawo da ƙarfinsu suka yi musu kaca-kaca. Kuma ta wani ɓangare an cika irin wannan dogayen motocin nan ma za a shiga da su Siriya domin a ɗauke su a kai su ƙasashen Turai. Nan ma dakarun namu suka je bakin bodan Labanan da Siriya da kuma ƙasar mamaya, nan ma suka yi wannan motocin kwantan ɓauna, suka ƙona ɗarurruka a cikin wannan motocin. A yanzu dai magana da nake muku, dakarunmu, dakarun Labanan sun dawo da ƙarfinsu, amma fa ba irin na da ba. Su ma sun tare bakin bododin nan, sun hana dukkan wasu 'yan gudun hijira cewa kar su fita, su zauna a ciki yanda suka zaunar da mutanenmu na Gaza, su ma su ɗanɗana. Yanzu haka magana da nake muku, ganin wannan abin, ɗan ta'adda Jolani, wato na shugaban ƙasar Siriya, ya turo sojoji suna nan suna ba ta kashi tsakaninsu da dakarunmu na Lebanon, kuma dakarunmu na Lebanon su suke samun nasara. Sun rantse da Allah ba za su shiga Lebanon ba, kuma ba za su shiga Siriya ba, sai dai su koma. Yanzu haka ana nan duk wasu bakin bododi suna nan sun kasa, sun tsare da bindigoginsu da kayan aikinsu, suna nan suna ta mai da dakarun Yahudawa cewa, har na ce dakarun Yahudawa, jama'ar Yahudawa, akan cewa su koma fa, nan ne kabarinsu. Amma dai ta labarin da yake zuwa mana ta wani hannun kuma, an buɗe bakin bodar Jordan. A yanzu haka suna nan suna ta tultuluwa cikin Jordan, ana ɗaukan su da jirage ana kai su sauran ƙasashe, Jordan da Masar kenan. Saboda haka Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta. Wato jama'a, da ne fa irin wannan jiragen na Amerika suke taruwa da hankali, muke ganin kaman idan muka hango su kaman za a tashi duniya ne. To yanzu irin wannan jiragen fa sun zama kwalaye. Idan kuna jin ana kwalaye, sun zama kwalaye. Wai wannan wai ƙasar American da NATO da Faransa da Birtaniya ne suka aiko wa'annan jiragen, har da B20. B20 gashi nan, wai zai je zai kai hari ƙasar Iran. Kuma wallahi idan ya je bige shi za a yi, duk da ma an buge wani. Har yanzu turawa suke, huɗu, biyar, shida, 10, tura suke yi, amma ɗaya baya dawowa. Amma da yake Jamhuriyar Musulunci ita ba ta nuna irin illar da ta yi, wallahi da a ce tana nunawa ba za su sake aiko irin wannan bidiyoyin ba. Buge shi take yi, amma su kuma ƙara turawa suke yi. Su dai ƙoƙarin su su san yadda za a yi su ratsa sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci, amma abin ya gagara. Wallahi in da ne muka hango irin wa'annan hatsabiban jiragen, shikenan za mu ce an tayar da ƙasa. To an tayar da ƙasa. To yanzu wallahi su da kwalaye duk ɗaya. Wallahi yanda suka tafi haka za a yi kace-kace da su. Wai shine Netanyahu ya fito yana maganan cewa wai su yanzu ba su da babban buri illa iyaka su kashe shugaban jagoran Iran, wato Ali Khamenei. Wai su shike so, wai idan ba kashe suka yi, wai Gabas Tsakiya ba ta taɓa samun zaman lafiya ba. Su ba san cewa idan iri iri irin sa nawa suka kashe shi Netanyahu, nawa ya kashe, nawa ya kashe, abin ya tsaya? Ai bai tsaya ba, ci gaba yake yi. Ai abin ya shiga ruhi ne, he su kashe kuma Allah ya ɗaura wanda ya fi wannan. Kuma duk musulman duniya in ka san ka shigo wannan hanyar, ai daman ko shahada ko nasara ne, ai ko shahada ko nasara, duk abin da ya zo mana mu daman am ready, a shirye muke. Kuma wai mutuwar wani ba zai sa wai wani ya samu zaman lafiya ba. Da mutuwar wani yana sa wani ya samu zaman lafiya, da yanzu ita kanta ƙasar Yahudun ba inda ba a tsoronta a duniyan nan. Ai ga na yan Hamas nan, duk shugaban ya kashe, sun tsaya, ba gwabzawa ake yi ba. Ga na Hezbollah nan ai ya kashe, sun tsaya, ba gwabzawa ake yi ba. Ga na Siriyan nan ai ya kashe, sun tsaya, ba gwabzawa ake yi ba. Ya taɓa samun nasara? To yanzu wai shi da ƙasar take cikin hatsari, ana ƙoƙarin a markaɗe ƙasarsa, a yi dugu-dugu da ƙasarsa, a mai da ƙasarsa faranti, wai shi ne yake kallon wani yake ganin shi ne matsala. Ka je ka yi ƙoƙarin yadda za ka kare kanka ma, sannan ka yi maganar wani. Kai da yanzu baka da yancin da za ka kare kanka, ka kare 'yan ƙasarka, ka kare kanka, kai da kake gadara kana da duniya, duniya ta ɗaure ma gindi, za ka kashe kowa, ka daki kowa, ka zagi kowa, ka yi abin da kake so a duniyar nan, ba wanda ya isa ya ce ma ƙala. Ba wanda ya isa ya ce ma ƙala, saboda kana ganin wasu azzaluman ƙasashe sun tsaya maka. Yau gashi da kai da azzaluman ƙasashen kun zama 'yan kallo, sai dai ku dinga wani kiran jiragen ku na kwalaye. To Allah ya kai su, wallahi ba su dawo.
Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran Ta buƙaci dukkan 'yan ƙasar Indiya waɗanda suke zaune a cikin ƙasar, ta ba su awa 24 ko su kai kansu airport a fitar da su, ko kuma su je, ko kuma duk inda suke a kama su a mayar da su. Hakan ya biyo baya ne a bisa dukkan binciken da Jamhuriyar Musulunci ta yi, waɗanda suke tada bama-bamai da kuma waɗanda ake haɗa baki da su suke zuwa suna harba mutane, suke kai bama-bamai gurare daban-daban. Duka idan aka samu ɗan ƙasar Iran guda ɗaya, to za a sami 'yan Indiya sama da 15 a cikinsu. Kuma majorityn 'yan Indiya sun ɗan shigo neman kuɗi ne, wasu aikin kamfaninnika suke, wa'yansu aikin kwashe shara suke, wa'yansu dai gashi dai ayyuka ne dai wanda ba zai gagara ba na cikin na bin motoci ko tuƙi ko taxi haka, su ne shine suke yi. To Jamhuriyar Musulunci ta ba su izini akan su zo su nemi kuɗi. Kwatsam kuma sai ƙasar mamaya da ƙasar American ta haɗa baki da su, wanda already duk mutanen da aka kama, idan aka samu ɗan ƙasar Iran guda ɗaya da munafurci, to za a samu 'yan Indiya sama da kusa mutum 30 a bayansu. Shi yasa Jamhuriyar Musulunci a ɗazu-ɗazun nan ta fitar da sanarwar cewa duk inda 'yan Indiya suke, ta ba su awa 24 su fice su bar ƙasar, su zo airport, za a maida su ƙasarsu. Kuma duk da haka ta baza matakan tsaro akan duk inda aka haɗa ido ɗan Indiya za a kama shi, za a mayar da shi gida. Kuma ana bi gidajensu ga baki ɗaya ana kama su, saboda gudun idan aka bar su wani abin zai sake faruwa, tunda majority waɗanda ake samu da ta'addancin su ake samu kafin a samu ɗan ƙasa guda ɗaya. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya tsare wannan ƙasa da ta tsayawa addinin Musulunci da kuma take yaƙar munafukan musulmai da kuma Yahudawan nan. Wato sun biyo ta wannan ɓangaren ne saboda sun buga sun buga, hare-haren baya kaiwa, ba sa samun nasara, doke shi ake. Shi yasa aka yi amfani da baki da kuma kaɗan daga cikin 'yan ƙasa, wanda already mun kawo muku irin gidajen da aka dinga amfani da su ana suna kera drum drum da kuma bama-bamai da kuma hartashe. To a ciki dai majorityn 'yan Indiya sun fi yawa, kuma yanzu an musu jan kati, an ce gabaki ɗaya su fita. Allah ya kare.
Alhamdulillah jama'a. Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran fa ta iya hukunci. A ɗazu-ɗazun nan ta kama wasu wani ɗan ƙasar Isra'ila wanda yake mata leƙen asiri, yake satan bayananta, yake tura Yahudawa, wanda ɗan ƙasar ne, ba wai asalin ɗan ƙasar Iran ba ne. Dan idan ɗan ƙasar Iran ne, a lokacin ake musu hukuncin kisa, amma wannan an same shi ɗan ƙasar. To a yanzu yanzun nan kayan da Jamhuriyar Musulunci za ta fara aika shi ƙasar Iran, a ƙasar mamaya, a yanzu haka missile ta harba shi. To a cikin missile ɗin da za ta harba shi ƙasar mamaya, to ta aikawa ja ƙasar mamaya cewa ɗan leƙen asirinsu gashi nan, su tarbe shi ta missile. Gashi nan kuna ganin an ɗaure shi, an ɗaure ƙafafuwan shi, an haɗa shi da cruise missile, wanda shi ne za a harba. Idan ya je can, sai ya je ya sauka kuma ta inda za a yi target. Kuma abin da zai baku mamaki, shi wannan missile ɗin, inda aka harba shi ɗin guri ne mai mahimmanci. Ana tunanin cewa gurin da zai je ya sauka ainihin inda cibiyar, ko kuma ce inda gidajen daman cibiyar leƙen asirin Isra'ila an riga an tayar da ita. An harba shi guri mai mahimmanci ne a ƙasar Yahudu, wadda tun da aka fara faɗan nan ba a kai wa gun hari ba. Amma dalilin kama wannan bawan Allah, gashi nan sun ɗaure shi a jikin missile ɗin, kuma sun harba, za su harba shi ya tafi ya je ya dara a daidai inda aka turo shi ɗin. Jama'a, kun ga yadda ake hukunci fa. Wannan a ƙasar aka kama su, saboda yanzu su ne suka zama matsala a Jamhuriyar Musulunci, saboda ta sama hari ta sama ba zai yiwu ba, dole sai ta ƙasa. Kuma ana nan ana ta cin nasarar kama su. Amma dai ina tunanin wannan hukuncin ya yi min daidai yadda ake buƙata. Daman shi munafiki hakan shine. Gashi nan dai yanzu an ɗora musu ɗan leƙen asirinsu, wato munafikinsu, za a tura shi ƙasarsu. Idan ya je kuma a can da missile ɗin da shi ɗin, sai su je su fashe a can gabaki ɗaya, su gama da su girba abin da suka wannan. Saboda haka a ci gaba.